بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yau muna 24 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da wata 24 amma ga watan ɗaya na shekara ta 2025 a shekarar Girigori. Karatunmu na yau shine karatu turmi na 484 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Har yanzu muna cikin kundin sulhu da Imam Bukhari ya ware mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka yi bayani akan hukunce-hukuncen sulhu. Za mu tashi kan babi na shida a wannan fagen. Yawwa, na sa tubarau ɗin gani ba da kwalliya ba. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب كيف يكتب هذا ما صالح فلان ابن فلان وفلان ابن فلان وإن لم ينصبه إلى نسبه أو قبيلته. يو زامجي يند أكي ربوتا سلهو أكا ربوتا أتشي هذا ما صالح فلان ابن فلان, wannan shine abin da wane ɗan wane suka daidaitu a kai, shi da ɗan wane ɗan wane, wa illam yansubhu, ko da kawai sunansa ya kira, kamar a ce wannan daidaito ne tsakanin Malam Garba Isa da kuma Alhaji Abu Mai Awaki, kaga ba a kira kabilar kuwa ba. Walam yansubhu ila nasabihi, bai danganta shi zuwa ga abin da ake danganta shi ba. Wanda ma in aka ce Abu Mai Awaki, an danganta shi zuwa ga mai yiwa sana'arsa, kama a ce Habu Ɗan Ladi. In aka ce mai awaki, kaga an danganta shi zuwa ga sana'arsa ta awaki. Ko a ce Malam Garba Muhammadu Makeri, kaga wannan an danganta shi zuwa ga sana'arsa. An-nisba a larabci huwa ma lahiqa akhiruhu ya'un mushaddadatun maksuratun ma qablaha lidalalati ala fannihi aw qabilatihi aw wani abu dai nasa. Wato irin ka ji an ce fulan ibn fulan al-ash'ari, ma'ana ɗan ƙabilan al-ash'ar.
Ko kuma a ce wane ibn fulan al-kufi, mutumin Kufa, al-kufiyu, al-basriyu, al-madaniyu, al-disiniyu, al-bauchiyu misali. Kaga ka danganta mutum zuwa ga wannan. Mu a Larabci haka ake yi, ƙarshe sai a zo a ce alwawaye ko? Amma mu a Hausa galibi ƙuru da mu zo muke kiran abu. Kamar yadda ana kira na sunana Ibrahim Adam Umar Disina, kai tsaye an danganta ni zuwa ga kabilar mu ko kuma garinmu. Amma in aka ce wane wane dan Fulani, kaga an danganta shi zuwa ga kabilarsa, ko wane wane Gara, an danganta shi zuwa kabilarsa ta Igala, ko a ce wane wane ba Kano ko ɗan Kano, an gane? Au kabilatihim, ma'ana ko da sunansa aka ambata kaɗai yayi. Domin su malamai a tsakaninsu sun tattauna cewa in za a yarjejeniya ana so a faɗi abin da zai bambance wannan mutumin daga sauran wato masu kama da shi. Ɗan misali yanzu in an ce wannan abin da aka yi daidaito da tsakanin Ibrahim Disina, haka kawai aka tsaya haka. Kaga akwai wani shahararren ɗan acaɓa nan garin sunansa shi ma Ibrahim Disina, saboda haka ba za a iya ganewa ni ne ko shi ba. Amma idan aka ce wannan abin da aka daidaita ne tsakanin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina Abu Aisha da kuma wani ɗan wane, ba ni tsammanin nan kusa za a samu mai irin wannan rukunin suna ana faɗa cewa an san ni ake nufi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما قال لما صالح رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الحديبية كتب علي بينهم كتابا، فكتب محمد رسول الله، فقال المشركون لا تكتب محمد رسول الله، لو كنت رسولا لم نقاتلك. فقال لعلي امحه، فقال علي ما أنا بالذي أمحاه، فمحاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده، وصالحهم على أن يدخل هو وأصحابه 3 أيام ولا يدخلوها إلا بجلبان السلاح. فسألوه ما جلبان السلاح؟ فقال القراب بما فيه. محمد ابن بشار daga Gundar, wannan Muhammad ibn Bashar shine Bundar, sai kuma daga Gundar wanda shine Muhammad ibn Ja'far, daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Abu Isaqa Amr ibn Abdullah as-Sabi'i al-Hamdani al-Kufi rahimahullahu ta'ala. قال سمعت البراء بن عازب, ya ce na ji Bara'u dan Azib radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa lamma salaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahlal Hudaybiyah, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi daidaito, ya yi yarjejeniya, ya daidaita, ya yi sulhu da mutanen Hudaybiya. Suwaye haka? Wannan ba ana nufin wasu mutane ba ne ba, ana nufin mutanen Maka ne kawai. Hudaybiya yanda aka yi sulhun ne. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga a mafarki gashi yana zagaye ɗakin Ka'aba yana ɗawafi bayan ya yi hijira kenan. Kuma shi Annabi duk abin da ya gani a mafarkinsa gaskiya ne, daidai yake da an umarce shi cewa ka je ka yi wannan abu. Ba ku ga annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya ga a mafarki gashi kamar yana yanka ɗansa Annabi Ismail, me ya ce masa? Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, na ganna a mafarki ba ina yanka ka.
Ɗan da ya ce ya san mafarkin babansa umarnin Allah ne, sai ce, ya abatif al ma tu'mar, baba ai sai ka yi abin da aka umarce ka. Waye umarce ka da haka? Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗa tawagar sahabbansa kawai sai suka nufi zuwa garin Makka don su je su yi dawafi. Lokacin fa ba wani sulhu tsakaninsu da manzon Allah. An yi yaƙe-yaƙe, sun kashe mana, mu ma mun kashe musu. Ana nan haka zaman doya da manja, amma saboda ya ga an farki gashi yana yin wannan abun, ya san umarnin Allah ne je ya yi, sallallahu alaihi wasallama sai ya niki gari dan ya je haka. Har Allah ya masa kirari a cikin Alqur'ani cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je daidai wannan guri da ake cewa Hudaybiya, ya nemi ya sanar da su cewa gashi ya zo don ya yi umra, ya yi dawafi, ba wai ya zo yaƙi ba ne ba, kuma ya zo ta rigima ba ne ba. Sai suka ce to shi kenan sai an yi yarjejeniya. Wannan ya zo a kasa daidaitawa. A wannan lokacin ne fa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Usman, don an san ɗan dangi ne, ya je ko za a iya daidaitawa tsakaninsa sallallahu alaihi wasallama da su. Sai labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba labarin daidai ba ne ba, cewa an kashe Sayyidina Usman. Kuma wahayi a lokacin bai zo ya ce wa manzon Allah ba haka ba ne ba. Manzon Allah ce wannan kaskancin da wulakancin da cin amanar ba za mu ɗauka ba, ko da ba mu zo da shirin yaƙi ba, za mu je mu yaƙi a haka. Saboda haka duk wanda yake so ya bi ni ya zo ya ƙara jaddada bai'a bayan wacce ya yi. Ba shiri, amma za a ji a shiga a haka. Waɗanda suka yi wannan mubaya'a ta musamman, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya su kutum a Alƙur'ani, yana musu kirari, yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Bayan Allah to an yi ta zuwa ana dawowa, a turo wannan a kasa daidaitawa, a tura wancan a kasa daidaitawa. Ƙarshe dai sai suka turo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mai suna Sahal ibn Amr. Manzon Allah yana hango shi sai ce to ga mai suna mai sauƙin labari, domin Sahalun a larabci ai abu ne mai sauƙi. Sai ce to tunda Sahal ya zo, insha Allah al'amarin mu zai zamto da sauƙi. Ku duba yadda manzon Allah ya tafa'al, yana fatan abu mai kyau, yana fata, yakan karanci, yakan yi fatan abu daga sunan mai mutum, mai daga sunan mutum ma. In shi yasa ake so mutum ya zamto sunansa mai kyau. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, da ya zo yana fashin baki akan yanda suka zaƙulo sunayen mutum uku, da yadda manzon Allah ya zaƙulo sunayen mutum uku wanda za su fara karawa a lokacin yaƙin Badar. Kun san sai da aka fara wani mubaraza, wato irin mai kiran zakaran gwajin dafi gabanin a kaure. Sai suka zaɓo Shaiba da Walida da Utba da kuma Walida. Kaga Shaiba dai in za ka fassara shi mai burbura, Walida za ka ga wato wanda yake ɗan tayi, ko kuma ka ce Utbatun daga gajiyayye. Shi kuma manzon Allah sai ya zaɓo Ali wanda yake maɗaukaki, sai ya zaɓo Abbas wanda yake mai gama fuska, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ama. Sai ya zaɓo Alharis mai kwaɗayin kaiwa a hari dan Allah.
Tunda kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman wa asdaquha al-Haris wal Humam, cewa mafi soyuwar sunaye a gurin Allah babu kamar Abdullahi da Abdurrahman. Babu sunan da zaka sawa mutum ya gaskata a kansa kamar ka sama suna Al-Haris. To cikin waɗanda manzon Allah ya zaɓo har akwai Al-Haris. Saboda haka dai manzon Allah da shi tun daga Sahal nan lamarin ya zo mana da sauƙi. To shine fakataba, sai suka yi sulhu tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka sa Sayyidina Ali ibn Abi Talib a matsayin wanda zai rubuta wannan sulhu. Sai ya rubuta cewa fakataba Aliyun bainahum kitaban fakataba hadha ma salaha bihi Muhammadun Rasulullah wa wajen Buhari shine wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah suka yi daidaito shi da Qurayshawan Makka. Faqala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce kai wannan lafazin a cire, ba mu yadda ba. La taktub Muhammadun Rasulullah, kada ka rubuta Muhammadu manzon Allah. Law kunta rasulan lam nuqatilka, in kai da manzon ne ai ba za mu yaƙe ka ba, kawai a ce mana Muhammadu ba mu yadda ba. Faqala li Ali imhu, sai manzon Allah ce masa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ka share shi, ka share Rasulullahi din, ka ce musu Muhammadu. Me zai rage mu da sun faɗa da ba su faɗa ba, da sun yadda da ba su yadda ba, ni manzon Allah ne na gaskiya. Faƙala Aliyun ma ana billazi amha, sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake ce a ya Rasulullah, ni kan ba zan sa hannuna in goge cewa kai manzon Allah ba ne ba. Matsayi a wannan gabar, kai ma kai manzon Allah ba ne. A cikin ya rubuta kai ba kai manzon Allah ne Muhammad Rasulullah, in ya share cewa Muhammadu kawai ba tare da an haɗa Rasulullah ba, kaman kawai ya yarda shi tsagwaron Muhammadu. In muka tsaya a wannan gabar, bari in haɗo mana wani zance. Kun san masu aƙidar zagin sahabbai, maƙiya sahabban manzon Allah, 'yan Shi'a ko akwai wani abin da suke riko da shi suke cin zarafin Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Kun san cikin sahabban manzon Allah ba wanda suka kyamata suka tsana kamar Sayyidina Umar, saboda Sayyidina Umar shine ya jagoranci rusa daular su ta Farisa, ko ba shi ba ne ba? Saboda haka shine ya kama wazirin su Hurmuzan, shi ya saka ya zarjiya ɗebi na kare, shi ya kamo ‘ya'yan Yazdar mata guda biyu a matsayin kuyangin yaƙi, ya aura ma Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ɗaya, ya aura wa Abdullahi ɗan Umar ɗaya. Kaga mutunta su yayi, tunda ‘yar sarki ne sai aka ce bara aurawa jikan manzon Allah da kuma ɗan khalifa. Kaga ko da yanzu kuyangi ne, kuma bayan an yanta su an mutunta su, amma ina makiyinka duk abin da za ka masa ba za ka taɓa burge shi ba. Bayan Allah, a cikin abin da suke faɗa cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yake na yana ciwon ajali, yana dab da rasuwa, ciwon manzon Allah ya yi zafi, baya ce a kawo masa alƙalami da biro ba, zai rubuta wani abu wanda ake tsammanin wasiya ne, kamar da 'yan Shi'a suke faɗa, suke cewa yana so ya rubuta cewa Sayyidina Ali shine zai gaje shi. Sai Sayyidina Umar da Sayyidina Abdullahi dan Abbas suka fara cece kuce a gaban manzon Allah, suka dan fara magana har dan hayaniyar tashi, saboda shi su suna cewa dan Allah wannan a ƙyale manzon Allah, a ƙyale shi, kada a dame shi saboda zafin ciwo, a bashi ya damu ya mai da hankali akan wannan abin da ke fama da shi na jikinsa, kada kuma a ci gaba da ɗora masa wata ɗawainiya ta daban. Sai suka ce saboda haka sai Abdullahi dan Abbas ya fita yana cewa innar raziyata kullu raziyati ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa baina kitabihi. Hargowa ta kai hargowa A ce hargowa ta sa a hana manzon Allah, manzon Allah bai samu dama ya rubuta abin da yake so ya rubuta ba. Sai suke wato aibata Sayyidina Umar a matsayin cewa dama can wato ba zaman kirki yake da manzon Allah ba. Ka duba ka gani, shine yayi kutun gwilan da aka kasa rubuta takamaiman wanda zai jagoranci mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Minhaj Sunnah Nabawiyya fi Raddi ala Shi'ati wal Qadariyya yake cewa ai in ma za a ce Sayyidina Umar yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin biyayya, in za a ce hakan ma sai a ce ai ba shi ya fara yin haka ba. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yayi irin wannan a lokacin da aka umarce shi ya rubuta Rasulullahi, shi share Rasulullahi, amma sai ce manzon Allah ba zai ba zai share ba. In ma dai ba zance irin na kiyayya ba, ai asalin maganar da wannan na Sayyidina Ali da na Sayyidina Umar duka wato ƙauna ce da soyayya da suke yi wa manzon Allah. Wancan baya so a wahalar da manzon Allah, a ƙyale shi da abin da yake ji sallallahu alaihi wasallama na zafin ciwo. Wannan kuma yana ganin cewa wannan abun martabar manzon Allah, wanda duka abin da muke tunƙaho da shi na Alƙur'ani rataye yake da wannan laƙabi nasa na Rasulullahi, a ce kuma a share shi, wato ba zai share ba. Ka san wannan ba wai tawaye ne wa manzon Allah ba, a'a, tawaye ne ga waɗanda suke neman cewa sai an share kalmar Rasulullahi. Shi kuma kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gani to kuma in aka share din sai menene, me zai canja? Ba abin da zai canja. Kamar lokacin da Ummu Jamil ne, matar Abu Lahabin, ta zo tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana masa waƙa bayan ta wulaƙanta shi a gindin ɗakin Ka'aba, tana cewa: muzammiman abaina wa dinuhu kalaina wa amruhu asaina. Muzammiman abaina, kai ana ce maka Muhammadu, ni na kira ka ba abun godewa ba, a'a, abun zargi, mun ki addininka, addininka mun masa tawaye, ba za mu yi ba. Manzo Allah ce kula da ita, ai ba ni take zagi ba, tana zagin wani ne mai suna wanda ba mai bani ba, ni sunana Muhammad, ita kuma wanda take zagi shine Muzammim. Kaga wato in ka zamto mai kyautata zato wa kanka da lamarinka, sai ka samu sauƙi a cikin lamuranka. In ma aka zo ana zagi, in da wani lafazi ake maka habaci da shi, sai ka ce ba kai ba ne ba, saboda haka can wani ake dan ka hutasar da kanka, ya zamto ce kuma ba za ka mai da hankali wajen mai da martani ba. A muhallin shahid a nan gurin dai, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce ma ana billadhi amhahu, famahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya shafe wannan kalmar Rasulullahi da hannunsa, wa salahahu, yayi sulhu da su ala an yadkhula huwa wa ashabuhu thalathata ayyamin, cewa su shiga garin Makka shi da sahabbansa, amma tsawon kwana 3 kawai za a yi. Amma wannan fa ba a wannan shekarar ba, a shekara mai zuwa, kamar yadda za mu ji a ruwayar gaba. Wala yadkhuluha illa bi julubani silahi, sannan kuma in za su shiga, su shiga a da makamansu, amma suna ɓoye a cikin gidajensu. In takwabi ne, dole ya zamto cewa yana cikin gidansa. In kibau ne, dole su zamto suna cikin kibansu, kowa abu na gidansu. Kada dai su wato su fita a cikin yanayi wanda yake na yaƙi, wanda ko da ya ƙasa za a yi, za a iya mamayar su gabanin su gama shiryawa. Fasaluhu ma julubanu silah, suka tambaye shi cewa menene ake cewa julubanu silah? Faqala, sai manzon Allah ce alqirabu bima fihi, ai ana nufin cewa gidan da ake aje makami da abin da ke cikin nasa, shi ake ce masa aljulubban. Kamar wato asulun sun yi amfani da wani vocabulary don su ɓadda wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gwada musu tsagwaron iya yaren larabci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu, saboda shi manzon Allah huwa khairu man antaqa bid-dad sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال: ائتمر النبي صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة، فأبى أهل مكة أن يدعوه يدخل مكة حتى قاضاهم على أن يقيم بها 3 أيام.
فلما كتبوا الكتاب كتبوا: هذا ما قضى عليه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالوا: لا نقر بها, فلو نعلم أنك رسول الله ما منعناك, لكن أنت محمد بن عبد الله. قال: أنا رسول الله وأنا محمد بن عبد الله. ثم قال لعلي: امح رسول الله. فقال: لا والله لا أمحوك أبدا. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب فكتب: هذا ما قضى عليه محمد بن عبد الله, لا يدخل مكة سلاح إلا في القراب, وألا يخرج من أهلها بأحد إن أراد أن يتبعه, وألا يمنع أحدا من أصحابه أراد أن يقيم بها. فلما دخلها ومضى الأجل أتوا عليا فقالوا: قل لصاحبك اخرج عنا فقد مضى الأجل. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فتبعته ابنة حمزة: يا عم يا عم. فتناولها علي فأخذ بيدها وقال لفاطمة عليها السلام: دونك ابنة عمك. حملتها فاقتسم فيها علي وزيد وجعفر. فقال علي: أنا أحق بها وهي ابنة عمي. وقال جعفر: ابنة عمي وخالتها تحتي. وقال زيد: ابنة أخي. فقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها وقال: الخالة بمنزلة الأم. وقال لعلي: أنت مني وأنا منك. وقال لجعفر: أشبهت خلقي وخلقي. وقال لزيد: أنت أخونا ومولانا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓe ta hanyar Ubaidullah ibn Musa daga Isra'il, shine Isra'il ibn Yunusa ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, daga kakansa Abu Ishaq as-Sabi'i Amr ibn Abdullah al-Hamadani al-Kufi, daga sahabin manzon Allah Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu qala i'tamara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi dhil-qa'da. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je zai yi umra a watan Zulqa'da. Haka ake faɗa a Larabci. Faɗin wannan wata da wani salon da ba wannan bagwaranci ne, ba a cewa Zulqa'ada sai Zulqa'da. Fa aba ahlu Makkata an yad'uhu yadkhulu Makkata, sai mutanen Makka suka hana manzon Allah shiga Makka. Kun san dai da abin ya kasance da na faɗa mana ko? Hatta qadahum ala an yuqima biha thalathata ayyamin, har sai da manzon Allah yayi sulhu da su kan cewa in ya shiga ma kwana 3 kaɗai zai yi. Falamma katabul kitaba, yayin da suka rubuta wannan sulhu, katabu, sai suka rubuta, wa ya rubuta? Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah, wannan shine abin da Muhammadu manzon Allah yayi sulhu a kansa shi da mutanen Makka. Faqalu la nuqirru biha, suka ce ai mu ba mu yadda ba wannan zancen cewa kai Rasulullahi, ba mu yadda kai manzon Allah ba ne ba. Falau na alamu annaka Rasulullahi ma mana'anaka, da mun san kai ba manzon Allah ba ne ba, da mun san kai manzon Allah ne, ai ba za mu hana ka shiga ɗakin Allah ba zuwa Ka'aba ba. Lakin anta Muhammad ibn Abdullahi, ba mun yaƙe ka kan haka ba, har mun kore ka kan haka, kuma dan me zaka zo ta bayan gida a dabarance ka faɗa mana cewa kai manzon Allah ne, har ma mu rubuta a haka? Kawai sai dai a rubuta hadha, sai dai ka rubuta Muhammad bin Abdullahi. Kala, sai manzon Allah ce musu, to kuma sai me? Ana Rasulullahi, ni ne, ni din dai ni ne manzon Allah, kuma haka Allah ya faɗa, ni ne manzon Allah. Wa khatamun nabi ko lakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. A suratul Ahzab. Ana Rasulullah, ni ne manzon Allah dai, wa ana Muhammad ibn Abdullah, in ma kun zaɓi ɗaya sunan nawa, ni ne ɗin ma can, ni ne Muhammad dan Abdullahi. Thumma qala li Ali, zai shi Sayyidina Ali, imhu Rasulullah, Ka share kalmar Rasulullahi din sai kuma me? Qala, sai ce la wallahi la amhuka abada. Yace in su ba san gaskiyar cewa kai annabin Allah ba, na san girman kalmar da matsayin wannan kalma. Kalma ce wacce in mutum bai yarda da ita ba zai mutu kafiri ya dawoma a wutar nan gobe kiyama. Saboda haka la amhuka abada, ba zan taɓa share ka ko share sunanka a matsayin manzon Allah ba har abada. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya karɓi abin rubutun. A wata ruwa ya ce a gwada masa ina ne Rasulullahi yake sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wa ma kunta tadri min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Wannan ma wata mu'jiza ce daga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai inda ilimi ne kowane iri dole ana samun sa ko ta hanyar koya daga gurin wani malami ko ta hanyar karantawa da kuma rubutawa. Allah ce nun wal qalami wa ma yasturun. Hanyar neman ilimi, iqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Amma kuma sai shi manzon Allah ya turo shi a cikin al'ummar da ba su yi fice da sanin rubutu da karatu ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kuma shine wanda yake cewa nahnu ummatun ummiyya la naktubu wa la nahsibu, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha wa hakadha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda gashi ya zo da ilimuka, wani ilimin da ya gagarin mutanen da yau shekara 1400 da yafi ana nan an ci wato alwashi. Duk wanda yake jin cewa Alkur'ani ba littafin Allah ba ne ba, in ya isa ya zo da kwatankwacinsa. An ce ba ma mutane kaɗai ba, inda har aljanu za su haɗu ba za su iya ba, kuma in za su iya su yi ɗin. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. An ce musu kawo sura 10, in ba za su iya Qur'ani ɗungurungun ba, suka gagara. Ƙarshe aka ce masu sura ɗaya ma irin ta Alƙur'ani in za su iya su kawo. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma kuma ga tarin ilimi, yana ba da labaran da littafan farko suka ba da labari, har ma ya zamto cewa labarin sai ban kaye ya kuma fi zamtowa abin da babu tufka babu warwara a ciki. Sannan kuma ya ba da labarin abin da ke ɓoye, sannan ya ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Wala hul jawarul munshi'ati fil bahri kal a'lam. Yanzu Allah ya ba da labarin yanda jiragen ruwa suke tafiya a cikin kogi manya-manya. Allah ya ce idan gansu kamar wani jibgegen dutse ne yake tahowa. A da babu irin waɗannan jiragen, amma yanzu gashi muna gani. Saboda haka sai Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wa ma kunta tadri min qablihi min kitab. Da can ma baka iya rubutu ba, baka yanzu ma baka iya ba. Wala takhutuhu bi yaminika, baka iya karantawa ba kuma baka iya rubutawa ba. Da ka iya ko ka iya ka je kai karatu a hannun wannan wani malami, da waɗannan bayanan da kake zuwa da suna saƙon sama daga Allah, lartabal mubtilun, da an samu wasu ƴan mabarnata sun sa wa mutane shakka, suna cewa kai na duk labarin da wannan yake bayarwa ai ya ɗausano ne, ya ɗauko ne, ya koyo ne a Bible ko a Taura ko a Linjila. Saboda haka manzon Allah sai da ce a gwada masa ina ne gurin da aka rubuta sunansa, ina ne aka rubuta Rasulullahi. A wata ruwaya kuma sai ya umarci Sayyidina Ali ya sake rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadu ibn Abdullah wa Quraish sallallahu alaihi wa sallama, sallallahu alaihi wa sallama. Ku ji yarjejeniyar rashin kirki da rashin sanin ya kamata da zalunci. Yace fa akhadha Rasulullahi alkitaba fa kataba hadha ma qada alaihi Muhammad ibn Abdullah La yadkhulu makkata silahun illa fi qirab, cewa an za mu shiga garin Makka ma, to sai dai makaman masu zamto cewa suna cikin gidajen su. Wa Allah ya khruja min ahliha bi ahadin in arada an yattabi'ahu. In wani ya zo ya ce shi ya yarda da manzon Allah, ya karɓi addinin da ya zo da shi, zai bi shi hijira, to ya zamto cewa cikin wannan yarjejeniya kada ka yarda a bi ka. Daga zaran wani ya bi ka shikenan an karya wannan yarjejeniya, ta riga ta karye, ka karya alƙawari. Wa Allah yamna ahadun min asabihi arada an yuqima biha. Da kuma za a ce wanda daga cikin sahabban ka ya ce ya fasa musuluncin, shi zai zauna a garin su dama, wato angulu ta koma gidanta na tsamiya, ka ce ka yadda, kuma ba za ka ce masa dan me haka ba. Falamma da khalaha, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, wa madal ajalu, kwana uku suka yi, atau aliyan, ko wasu mintoci ba su kara wa manzon Allah ba, sai suka zo gurin Sayyidina Ali wanda shi ya rubuta, suka ce kai kulli sahibika, faɗa wa mutuminka ya fita, ukhruj anna, ya fita ba mu guri, faqad madal ajalu, abinda muka yi da shi na kwanaki ya riga ya kare. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya fita. Fatabi'athu ibnatu Hamzata, sai yar sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalibi, ana cewa sunanta Imara, wasu ce a sunanta ba haka ba ne ba, Suhaila, sunanta dai ibnatu Hamza. Saboda haka sai ta bi manzon Allah tana cewa ya am, ya am, baffana, baffana. Nan tana kiran manzon Allah ne. Kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba baffanta ba ne ba, saboda ai Hamza kanin mahaifin manzon Allah ne, Abdullahi ibn Abdul Muttalib, Hamza ibn Abdul Muttalib. Amma a cikin tawagar manzon Allah akwai Ja'far ibn Abi Talib, akwai Ja'far ibn Abdul Muttalib, wanda kaga shi kuma baffanta ne. Sai aka ce ya am ɗin da take kira ba manzon Allah take kira ba. Fatanawalaha Ali fa akhadha bi yadiha. Sayyidina Ali kawai da ya ga tana miƙowa tana ta bi su, kawai sai ya kama, sai ya ɗauke ta ya tafi da ita. To nan gurin kaga ya warware wannan yarjejeniya ko bai warware ba? Bai warware ba, saboda a yarjejeniyar kamar da zuwa wasu ruwayoyi an yi ne akan maza, ba akan me, ba akan mata ba. Shi yasa za mu ga a wasu daga cikin littafan tarihi, bal ma littafan hadisi masu ambata lokacin da Abu Jandal, kun sani, wanda ana cikin rubuta yarjejeniyar, kawai sai ga Abu Jandal ya zo yana da sasari a ƙafarsa da sasari a hannunsa, irin waɗanda aka kange su aka hana su yin hijira. Ya zo ya faɗi a gaban manzon Allah, dan manzon Allah tafi da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa kai haƙuri, kai haƙuri, Allah zai kawo mafita, ba za mu warware wannan yarjejeniya ba. Gashi ya zo yana so ya bi shi, amma manzon Allah ce ya zauna. Amma wannan kuma manzon Allah ya tafi da ita kamar da za mu ji, saboda yarjejeniyan an yi ne akan maza kaɗai ba akan mata ba. Wa qala li Fatima, sai manzon Allah ce ma Fatima alaiha salam, dunaki ibnata ammiki hamaltaha hamaltaha ko hamalatha, ko ce ke gashi ki ɗauki yar uwar baffan yar baffanki, ɗauke ta. Faqtasama fiha Ali wa Zaid wa Ja'far. Sai kuma aka shiga wato ja'in ja tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Zaid ibn Haritha da Ja'far wa ibn Abdul Muttalib akan cewa wane ne zai ɗauke ta, tunda an ce Fatima, an Fatima riƙe ta, an san Fatima ita ma wato mace ne, sai kowa zo kawai a matsayin shine zai ɗauke ta, in ma rigima ne ya tara. Fa qala Ali, sai Sayyidina Ali ce ana ahaqqu biha, ni na fi cancantar na tafi da ita, wa hiya ibnatu ammi, ita yar baffana ne. Wa qala Ja'far, Ja'far yake cewa ai ni ma ibnatu ammi, ni ma shi ma Ja'far ibn Abi Talib ko cewa ai ita ma yar baffa, ni ma yar baffana ne. Wa khalatuha tahti, kuma wato ya fendonta ko kanwar mahaifiyarta tana karkashi na matsayin mai mata. In na yi tarayya da ku a wancan, sannan kuma ga wani ƙarfi ya na ƙara wa kaina. Wa qala Zaid ibn Haritha, Ta ya ce ibnatu akhi, ni ma yar dan uwata ne, tunda yar dan uwana ne, tunda kusan Zaid ibn Haritha ai manzon asalinsa bawa ne na Khadija, ta bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, ya ma ɗauke shi a matsayin ɗa, har ake kiransa Zaid ibn Muhammad ko har sai da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayat da an karanta ɗazu, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, shi Muhammadu ba baban kowa ne a cikin ku ba, walakin Rasulullah, shi annabin Allah ne, wa khatamul annabiyyin, cikamakon annabawa ne kuma, wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah masani ne akan dukkan komai. Kamar da Allah a suratul Ahzab din da yake cewa ud'uhum bi abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira kowa da sunan mahaifinsa shine abin da yafi dacewa, shine abin da ke daidai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sace ita ma ai ibnatu akhi, fa qada biha annabi sallallahu alaihi wasallam li khalatiha. Sai manzo Allah ce kaga tunda akwai gwaggwanta ga ta tana ya mace, ai wancan mai gwaggwan nata shine za a bawa. Sai aka bawa Ja'far ibn Abi Talib kenan. Fa qala, sai ce al khalatu, manzon Allah ne ce al khalatu bi manzilatil ummi. Ina wanda suke wasa da kanne da yayin mahaifansu mata, manzon Allah ce al khalatu, yar uwar uwa, bi manzilatil ummi, tana matsayin uwa ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan mutumin da za a ci yau ya rasa mahaifiyarsa, amma ga yar uwar mahaifiyarsa, to duk abin da yake na biyayya ya koma yana yi mata, kamar da manzon Allah ya faɗa a wani hadisi, min albirri an tasila wudda abik, yana daga cikin yin biyayya wa iyaye ka sadar da duk wani abin da ke kyautatawa zuwa wanda ka san mahaifanka suna so suna kuma ƙaunarsa, to balle kuma ƙaninsu, ƙanwarsu ko kuma yarsu. Wa qala li Ali, manzo Allah sai ya lalashi kowa daga ciki, yace ma Sayyidina Ali, anta minni wa ana minka, kai kuwa ai daga gare ni kake, ni ma daga gare ka nake, ni da kai duka tub da taya ne. Wa qala li Ja'far, yace ma Ja'far, ashbata khalqi wa khulqi, me damuwarka? Ai dan baka ɗauke ta ba wannan ba zai rage maka matsayi ba. Cikin mutane waye yayi kama da zubin halitta ta, ya kuma yi kama da ɗabi'una kamar ka? Kayi kama da zubin halitta ta, kayi kuma kama da ɗabi'una. Wa qala li Zaid, yace ma Zaid ibn Haritha, yace masa anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma ‘yantaccen bawanmu ne. Akhuna dan uwansa ne a musulunci. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kaga in aka ce ‘yantaccen bawanka, wato a matsayi yake da shi hawa babba, domin da za a ce ba mai gadanka, shi ɗaya yana iya gadanka gaba ɗaya, yana kai yakan zama asib bin nafsi. Har ma malaman gado suke cewa ai a cikin waɗanda suke iya gadon dukiya gaba ɗaya cikin dangin cikin ba wata macen da take iya gadon dukiya gaba ɗaya sai dai maula. Amma in dai ka ga mace ta gaji dukiya gaba ɗaya sai dai in an mata raddu, to wannan ne kuma za ta iya gadon dukiya, amma dai ta hanyar ta'asib ba ta taɓa iya gadon dukiya. Imam Rahabi yake cewa walaysa fi nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itqi raqaba. Yace cikin mata gaba ɗaya ba wanda take iya gadon dukiya baki ɗaya. Kun san al'asib ko? Akwai asib bin nafsi, asib ma al-ghairi, akwai asib ma al-ghairi, akwai kuma asib bin nafsi. Kamar da Imam Rahabi ya faɗa tun a farko farkon Rahabiya cewa ai yana daga cikin dama abin da yake sa mutum ya gaji dukiya, asbabu mirasul wara salasa kullun yufidu rabbahu alwirasa wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarith sabab wa yamna'u ash-shakhsa min al-mirath wahidatun min ilal thalath riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini ko fahfaz fa kullu hafizin Imam. Ya naji ba ku amina ku hada shi wani babun as-sulhu ma'al mushrikina, babi da za mu ji cewa in aka ce fa ai sulhu wa in janahu lis-salmi ko fajnah lah, ko wasulhu me khair. Ba wai kawai tsakanin musulmi da musulmi ake yin sulhu ba. Akan yi sulhu tsakanin musulmi da musulmi, akan yi sulhu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma ai hatta super powers wanda suka fi kowa ƙarfi a duniya sun san wani lokaci sulhu shine mafita akan wasu lamura, amma ba ƙarfin tuwo ba. Ba kwa gani ƙarshen yadda ƙasan Amerika ta yi yaƙi da Afghanistan tsawon lokaci, amma yana ƙare saboda ƙarfin tuwon ba zai mai ba, ba zai warware ba. Babu sulhi ma'al mushrikina, ya ce fihi an Abi Sufyan, Malam Bukhari kenan, ya ce fihi, ya ce kan wannan mas'alar da ke gwada maka halaccin sulhu da mushrikai, akwai shi a cikin, akwai akan wani matsala, akwai wannan bayani an Abi Sufyana, cikin abin da aka rawaito daga Abu Sufyana. Shikenan, saboda duk mai karatun littafin ɗalibin ilimi ne, ya gano abin da ake so ya faɗa. Me yake so ya faɗa? Ai kun san kisar Herakl, hadisin da muka karanta a farko farkon littafin nan a kitabu Badil Wahyi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya fara kira, ba Abu Sufyan, Sakhr ibn Harb sun yi tafiya zuwa ƙasar Rum ba, ko Baitul Maqdis, Sham kai, ƙasar Sham, Baitul Maqdis, dan kasuwanci, dan siyowa abinci. Shi Herakl ya samu labarin lokacin manzo Allah bai rubuta wasiƙa ba, ya samu labarin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ji labarin ga wasu sun zo daga garin da Annabi yake, sai ce a kira wasu don su yi masa ƙarin bayanin haƙiƙanin lamarin wannan mutumin. To a cikin hadisin akwai gabar da ya zo ake cewa wannan hakan ya faru ne fil muddati allati madda fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuffara Quraish. Kun manta a cikin wannan abin ya faru ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata yar karamar yarjejeniyar sulhu tsakaninsa da kafiran mai Qurayshawa. An gane? Shine har Abu Sufyan yake faɗa wa Hiraql, yake cewa yanzu dai muna cikin halin sulhu mu da shi, amma ba mu san yaya zai yi da mu ba. An gane? Shine ce kama fihi an Abi Sufyan. In ka riƙe karatunka na baya, in ko baka riƙe ba shikenan ka zanna a cikin rikici, ka su gane me ake nufi. Yanzu kun gane? Fihi an Abi Sufyana, ya ce wa fihi, ya ce akan wannan matsalan kuma akwai an Sahal ibn Hanif, akwai labarin nan daga aka rawaito daga Sahal ibn Hanif, shine Sahal ibn Hanif ibn Wahib al-Ansari al-Ausi, Abu Thabit, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Sahal, ina zuwa, wai mai rawaito shi Sahal ya rawaito labarin, shi ma Bukhari ya kawo a asalin bayanin hadisin a ƙarshe ƙarshen Kitabul Jizya, Malam Usmanu yana maganan cewa yana shi ya kawo labarin Abu Jandal. Abu Jandal da zan baku labarin cewa wanda ana cikin sulhu, rubuta sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya zo da sasarin ƙarfe da ankwa kuma a hannunsa, sama da ƙasa, hannu da ƙafa. Sunan Abu Jandal Al-As ibn Suhail ibn Amr, ya musulunta dama ko kuma ya rayu har zuwa lokacin jagoranci Sayyidina Muawiya, a can aka kashe shi, wallahu ta'ala a'lam. An gane? Yace ai kaga in ka tuna labarin sulhun Hudaybiya, shine ne labarin da aka baka dazu, shine da ya ce wa fihi an Sahal ibn Hunayf. An Sahal ibn Hunayf wane ne? Shine labarin Abu Jandal dan ga muku, shine dai kuma wani ɓangare na hadisin da an karanta muku dazu. Yace kuma ma banda haka, wa Asma'u wal Miswaru annabi, akwai ma hadisin Asma'u da al-Miswar daga manzon Allah. Wato Malam Usmanu, irin wannan fa shine abin da ake cewa muzakara. Haka malaman hadisi suke suna muzakara, haka suke yi. Ba wai muzakara irin tamu ka ɗauko kana ka ba wa wani littafin da ka haddace yana dubawa ka ɓata ko baka ɓata ba. Wannan ba a magana ɓata ga mata malam. In ka ji ana cewa bari ne ka kama min da riƙe kaɗan ka haddace, in kuwa ka haddace da yawa sai dai a ɗauki tsawon kwanaki ana mai ana karɓa. Kawai za a zo ne sai a ce maka Wa fi hadis Sahal ibn Hanif wa fi lafzihi kaza. Shikenan, dama kai ma ka sani, ni ma na sani. Saboda ka sai dai kawai dan wani ƙarin da zai gwada cewa ka gwanance akan hadisin ko baka bai ba gwanance ba. Shine dan Bukhari dan tuba mana mu ma a nan gurin, ya ce mana kaga wace wa fihi an Sahal ibn Hanif, ya ce wa Asma'u wal Miswaru. Kai akwai ma hadisin Asma'u binti Abi Bakr da kuma hadisin Miswar ibn Makhrama ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duka in ka bi shi yana magana ne akan sulhu, yana gwada maka halaccin yin sulhu da wanda yake ba musulmi ba, halaccin yin sulhu da me, da mushriki. Me hadisin Asma'u? Hadisin Asma'u tana ƙarƙashin Asma'u binti Abi Bakr ko Asma'u, hadisin Asma'u ba, hadisin Nana Aisha, hadisin Asma, wa fihi hadis Asma. Na'am, a'a, hadisin Asma ya ce tace qadimtu ala ummi wa hiya mushrika ko ya ce naji na ai ta zo garin Madina, mahaifiyarta ne matar Sayyidina Abubakar ne, amma ita bata musulunta ba. Sai ta zo garin Madina, ga yarta Asma'u binta Abubakar tana auren Zubair ibn al-Awwam. Sai ta nemi cewa tana so zo ta ga yarta, ta shigo gidanta. Ita ce ba ta yadda ta shigo gidanta ba, dole sai ta sanar da manzon Allah, ta nemi izini a gurin manzon Allah. A wannan lokacin ana zaman sulhu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa Makka. Kun san wannan sulhun da aka yi yayi lasting for 6 months, tsawon wata 6 ana cikin wannan sulhu. Har Imam Zuhri, Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri yake cewa a wata 6 nan adadin waɗanda suka shiga musulunci da adadin waɗanda suka karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ninninka waɗanda suka shiga musulunci tun daga farkon kiran manzon Allah har zuwa wani lokaci. Amma sai ga kai a ganinka kamar wato an daƙile musulmi ne, an wulaƙanta su. Wannan sulhun bayan da za a yi musulmi su ci gaje su. Shi yasa ake cewa ashe wani lokaci wato zaman babu abu mai yaɗa musulunci kamar zaman lafiya. A ƙyale a yi bayani, ku ja mu ja, kowa ya yi bayani. Amma yanzu tuna da ɗan da can, ai yanzu irin su zamanin Didat, irin su zamanin su Zakir Naik, lokacin da yake tashi haka ne shiga musulunci ake yi afwajan kawai. Ba haka ba? Ba da gangan suka ɗauke shi suka mai da shi a matsayin wani abin rigima ba, suka tushe masa baki saboda suka ƙirƙiro mana faɗa a tsakaninmu. Ana faɗa a can gurin gaba ɗaya duk ba an mai an sa musulmi a matsayin wasu 'yan ta'adda, wasu marasa son zaman lafiya. Haka duniyar ƙasashen Turai da kafafen watsa labarai suke ƙoƙarin su fitar wa musul duniya a matsayin wannan shine haƙiƙanin musulmai, don a kori mutane daga musulunci, a hana su yadda da me da musulunci. Amma me wa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sai zama cewa duk lokacin da aka ci zarafin musulmai, ko aka ce yanzu bayan an yi September 11, adadin waɗanda suka shiga musulunci, duk da cewa kamata ya ce a kyamaci musulunci a matsayin addinin ta'addanci, sai zama cewa babu lokacin da aka shiga musulunci kamar lokacin. Ai yanzu da ake yaƙin Gaza nan, ana wato wulaƙanta musulmi, lokaci guda kuma ana shiga musulunci. Saboda wannan zaluncin yana sa wasu kuma suna cewa su musuluncin za su. An gane? Saboda haka kai dai shi addinin musulunci ba naka ba ne ba, na Allah ne. Saboda haka kai dai kawai ka bi abin da aka baka umarni, amma ba wa addinin sakariya na hannun Allah subhanahu wataala. Hadisin gaba, wa qala Musa bin Mas'ud. Na'am.
Da ya ce fiye hadisi akwai wa qala Abu bin Jabir an Nabi sallallahu alaihi
A to ni na babu. Wa qala, na'am. To shikenan, ni nawa duska ta ba wannan. Ga kuma malam mai ɗauke-ɗauke yana gwada mun cewa lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah shi ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna ganewa kuwa? Kusan da ce ina da famunan mura, yin kamar na ta magana da ƙarfi ba ku gane.
Wannan bai tasiri ba wannan.